Ya ƙara mana fahimta da kuma yin aiki nagari wanda zai amfanar da mu a siyasance da tattalin arziki da harkar rayuwa da kuma harka ta addini baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, ina gabatar da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, zan gaba MC zai ci gaba da gabatar sa insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. A babban malaminmu da manyan malamai da muka tarar a wannan masallaci mai albarka, kamar yadda profesa ya gabatar, ziyara ce kawai ta girmamawa. Mun zo wannan gari, ba za mu fita ba dole sai mun duba manyan malamai na sunna da suke wannan gari, mu kai musu ziyara, mu kuma sada zumunta, kuma mu ƙarfafa musu gwiwa akan aikin da ake yi, cewa a ci gaba da karantar da mutane, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da juriya, a ci gaba da yin wannan aiki na annabawa, cewa al'ulama warathatul anbiya, al'anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warasul ilma wa man akhazahu akhadha bi hadhin wafir. Da haka muna ma fatan alheri shehi da almajirai da ɗalibai da masoya duka. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin sunna, Allah ya raya mu a sunna, karɓi rayuwar mu a sunna, Allah ya sa mu dace. Kuma kamar yadda ya gaya maka, mun zo ne domin gabatar da wannan wato ɗan jami'a Al-Islah Foundation, wanda suka shirya wato fitar da wani manhaja na karantar da ma'aurata kafin a yi musu aure tsarin yin aure, wanda kuma a ciki yanzu mun zauna da su mun tsara manhajar wanda ta ƙunshi ɓangarori guda uku. Akwai ɓangaren abubuwan da mutum yake buƙata kafin aure, akwai abubuwan da mutum yake buƙata a lokacin aure, akwai abubuwan da ake buƙata bayan aure, akwai kuma abubuwan da ake buƙata idan wata matsala ta taso a wa ma'aurata da za a warware. An gayyato malamai mata masu da maza masu ƙungiyoyi haka na islam da suke shiga gida-gida suke wa mata nasiha, in matsala ta taso ake kai musu, suke zuwa suke ba da shawarwarin yadda za a gyara. Ba mun gaya musu farko a karanta da mutane aƙida, domin ita ce haƙƙin Allah. Ko da mutum ya zo koyan aure, to bai kamata a koya masa auren kawai ba, a koya masa aƙida, wanda muka tsaya kan a koya musu littafin Al'usulus Salasa da kuma Muqarrar Tauhid da Muqaddimatur Risala. Ana ɓangaren fikihu akwai Shuruɗus Sala da kuma shi ma ɓangaren Akhdari mai su'al wal jawab. Sannan ɓangaren azkar an ce a karantar da su Hisnul Muslim. Sannan akwai kuma abin da ya shafi auratayya din ciki da waje, tun daga manufofin yin aure, hikimomin yin aure, hukuncin yin aure, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin su na tarayya, ladubban tarewa, abubuwan da ake buƙata bayan an yi aure tun daga na har zuwa haihuwa, har zuwa matsala ta taso ga yadda ake warware ta, da manufar da ta sa ake aure, da yadda ake haihuwan yara, da yadda ake musu tarbiyya. Kamar yadda Ibnu Qayyim a cikin littafinsa Tuhfatul Maudud fi Ahkamil Maulud ya fara tun daga aure har zuwa kabari. To haka muka tsara musu, kuma alhamdulillahi za a yi wata 3 ana lakaranta da waɗannan ma'aurata waɗanda za su shiga wannan tsari kafin a kai ga musu aure. To wannan bawan Allah shi Alhaji Mansur shi ne ya shirya wannan, wa mun zauna an ba da shawarwari, insha Allah za a fara wannan aiki. Muna fata tunda ku ne iyaye a sa albarka kuma a gabatar. Idan an fitar da muzakira din za a kawo a duduba, inda wani shawarwari sai a ƙara bayarwa. So muke duk inda za a yi aure a dinga samun ilimi kafin a yi auren, saboda an gano matsaloli da yawa da suke tasowa a cikin aure suna faruwa ne saboda sakacin da ake ba a karantar da ma'aurata kafin su yi auren. Wa mai halar ya ce wala hilu law an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar laifi. Muna wa shehi fatan alheri da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Farko ina addu'a ta alkhairi, ba komai, ina addu'a ta alkhairi ga malamanmu da suka karantar da mu, suka gwada mana haɗuwar kai da 'yan uwa bisa ga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ra'asim a Sheikh Abarka Mahamudu Gumi. Wannan bawan Allah a wannan ƙasa ya yi aiki da almajirinsa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah. Babu shakka, akramakumullahu, Da kai da shi Farfesa da kuka yi tattaki daga Kano kuka zo nan domin wannan aiki na alkhairi, to ina muku fata alkhairi, kuma ina marhabin lale da ku da zakkuwa wannan jiha ta Kebbi, da zakkuwa wannan gari na Jega, da zakkuwa kuma wannan gida. Babu shakka kun yi zumunci, domin haka ya kamata malami shi yi. Idan ɗalibin ilimi ko malami ya zo ga gari, abin da a daidai garai shi nemi ina malamai suke. Ɗalibin ilimi shi nemi ina ɗalibai suke, yan uwa nai. Basarake ya ga gari, sarakuna shi ka biɗa. Ɗan kasuwa ya ga gari, yan uwa ne shi ka biɗa, yan kasuwa. To wannan ya nuna kun yi karatu kuma kuna aiki da shi. Ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Babu shakka wannan tsari da aka yi ya cancanci a yi shi ga 'ya'yan musulmi, musamman yau, inda mahi yawan mutane ba fahimtar abin da addini ya karanta a gabansu ba, duniya. To amma idan an kai haka, da wanda ka shiga ribibi da wanda manufa ta shiga ne, duk za a zo kuma cikin haka za a gane da su. Gaskiya an yi tunani, kuma gaskiya an yi tsari wanda haka ya kamata a yi. Kullum idan ana aiki babu ilimi cikin aiki, to ba a barin ɓanna. Amma idan ana aiki tare da ilimi, to insha Allah ko da an samu kure, kuma kure nan za a gyara shi. Dama Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani ya ce, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Allah ya tabbatar muna cewa duk waɗanda suka yi ƙoƙari akan addini, to bai barin su mutu lalatattu. Allah zai shiryar da su ga hanya te. Allah ka shirye mu. Saboda haka yana da kyau mu mai da hankali ga duk inda an ka samu alkhairi, to a ba da gudunmuwa alkhairi ne ci gaba. Domin in an samu alkhairi, idan ba a ba da gudunmuwa ci gaba ba, to kana cikin wanda ya sare alkhairi kashe kai. Don haka, karamakumullahu, ina muku fata alkhairi zakkuwa ko nan. Allah shi kaddara abin da aka zo yi a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Idan ku tashi bisa ga hanya ku, Allah ya tsare muku hanya ku har gidajen ku. Allah shi haɗa ku da iyalanku lafiya. Babu shakka, kamar da ya ka faɗa, tsawon lokaci mun daɗe rabi da mu sadu. Tun ina jin wani wa'azi ne, tun haɗuwar mu Gombe, sai kuma sai wani wa'azi da aka yi. Mun jima, in kan zo Kano amma ban da lokaci, sai in wuce ki. To ina roƙon Allah shi ma jagora, Farfesa, Allah shi jagora, Allah shi aza dugadugan ku inda magabata sun ka ɗauke nasu. Allah ya sa duniyar ga mu yi abin da muka yi cikinta mu karkare, mu zo da imani gaban Ubangijinmu. Allah shi ba mu ikon duk abin da za mu yi mu saboda shi. Duk abin da ba don Allah za mu yi shi ba, kada Allah kaddare mu da yi ne. Allah kai mana gudunmuwa, Allah kai mana agaji, Allah kai mana taimako. Babu shakka, Alhaji Mansur, ka kyauta da kai irin wannan abu, ka kawo alkhairi musamman a gida. An ambata ba wuri guda ba, hubbul waɗani min al-iman. Ba wuri guda an ambaci wannan magana ba. Saboda haka ashe kenan mutum yana da kyau duk inda zai so ya so, amma ya so gida, amma kuma ya daidaita soyayya ta ga gidansu da kuma musulmin duniya gaba ɗaya. Allah shi mana gudunmuwa. Malam, Allah shi taimake ku. Allah sa a lafiya a ƙare lafiya. Allah sa a koma lafiya. Sai na tuntube su magana da muka yanzu, in ni ji haka nan kila za mu koma haɗu insha Allah. Allah shi gudunmuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jikinka.
Ko suna waje? Ba shigo da su ba ko?
Allah ya kiyaye.